نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau Litinin 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, daidai da 10 ga watan Maris shekara ta 2025. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin ni'imar Allah ne dasa da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Salihu Alaramma da ke nan Mu'assasatul Islah, unguwar Dan Dutse, Yawar Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine tafsirinmu na 10 a wannan wata da kuma wannan shekara. Muna nan a cikin Suratul Ma'ida, mun kwana aya ta 61, za mu tashi aya ta 62. Gabanin mu ci gaba da tafsirin, ina so in jawo hankalinmu sa'an nan mu karanta tambayoyi. Abin da ke so in jawo hankalinmu a kai shine kwanakin Ramadana sun fara ja. Yau mun ɗauki azumi na 10. Allah yana cewa ayyaman ma'adudati, kwanaki ne irgaggu, ma'ana yau in aka kai azumin yau an yi 1/3 na Ramadana. Wallahi kowa ya ɗaura ma kanshi, yana ji a jikin shi wannan shine Ramadana shi na ƙarshe. Babu wanda yake da tabbas za a ƙare wani Ramadana da shi. Wannan damar da Allah ya ba mu, yawaita aikin alkhairi a cikinta. Wannan dama da Allah madaukakin sarki ya bamu muka samu kanmu a cikin watan Ramadana, mu iya iyawanmu mu yi ayyukan alkhairi. Wanda yake da daman ciyarwa ya yi ƙoƙari ya ciyar, wanda yake da daman yin sadaka ya yi ƙoƙari ya yi sadaka, wanda aka yi mishi laifi ake so ya yafe ya yafe, wanda yake ya yanke zumunci tsakanin shi da wani ɗan uwansa ya yi ƙoƙari ya je ya sasanta. Kaga waɗannan kwanaki na rabon aljanna ne. Idan ka sake aka gama rabawa, in aka kai bayan sallah, samun aljanna ya fi wahala. An fi sauƙin samun shiga aljanna a Ramadana. Idan kai sakaci Ramadana ya fita, shiga wuta bai da wahala a wajen Ramadana. Yanzu ne da wahala ka iya shiga wuta, domin an riga an rufe ƙofar, kuma ba za ka iya ɓalla ƙofar ba. Ita kuma aljanna an buɗe ta. Idan Ramadana ya fita za a rufe ta, in kuma aka rufe ta baka isa ka ɓalle ta ba. Ina ma kaina nasiha, ina ma duk wanda yake jin sauti na nasiha, yayi iya iyawar shi wajen gabatar da ayyukan alkhairi. Mu yawaita addu'o'i, mu yawaita istighfari, mu yawaita mai da al'amarin mu zuwa ga Allah, mu ƙara miƙa ƙoƙon baran mu zuwa ga Allah. Allah ya mana rahama, Allah ya mana gafara, Allah ya ba mu aljanna. Mu yawaita ayyukan alkhairi, mu ninka. Wani yanzu yayi saukar Qur'ani biyu, wani yayi saukar Qur'ani uku, wani yayi ɗaya. Kai nawa kai? Wani ya ciyar da mutane barkatai, kai mutum nawa ka ciyar? Ina mana nasiha mu yawaita ayyukan alkhairi a waɗannan kwanaki kafin su ƙare. Allah ka ba mu ikon cin moriyarsu. Akwai tambayoyi kamar haka. Wannan tana tambaya, mace ce wacce take zaune da miji, Mijin kuma ɗan caca ne, kuma ta san ɗan caca ne. Menene hukuncin abincin da yake ciyar da ita, ita da 'ya'yanta, alhali ta san sana'a shi caca ne, kuma caca haramun ne? To 'yan caca kala-kala ne. Akwai wanda sana'a shi ne caca 100%, bai da wata sana'a sai caca. Akwai wanda kuma yana da wata sana'a, ma'aikacin gwamnati ne, zai je ofis da safe da yamma ya dawo, ya tafi karta ko ya je ya yi caca. Akwai wanda shi kuma bai da sana'a sai caca. To duk matar da mijinta bai da sana'a kwata-kwata sai caca, to lalle tana cikin hatsari, tana cikin bala'i. Kamar barayin gwamnati ne. Duk mutumin da bai da ai sana'a sai sata, wannan bala'i yake kawowa gida. Amma mutum ne yana da sana'a, amma a sana'ar yana cuta. Tela ne, yana ɓoye kayan mutane ya ce ya ɓace, ya siyar ya ci da iyalin shi. Amma kun ga asali ai yana da sana'a. Bakanike ne yana cuta, kafinta ne yana cuta, ma'aikacin gwamnati ne yana cuta. Suna da bambanci da waɗanda su ba su da aiki sai cuta. Wacce mijinta ya zama bai da sana'a sai caca, to wajibi ne ta yi ƙoƙari ta raba shi da wannan mummunan sana'a. Idan ya ƙi ya bari, to ke ki samo mashi abin yi. In ba za ki iya yi ba, to ki haƙura da auren. Matan sahabbai sukan ce ma mazajensu, ku nemo mana halal. Za mu iya yin haƙuri da yunwa, amma ba za mu iya haƙuri da azabar Allah ba. Za mu iya haƙuri da yunwa, amma ba za mu iya haƙuri da azabar Allah ba. Idan ya zama mijinki yana da wata sana'a kuma yana caca, to ba a ce dole ki yi bincike, to wannan cefanen da kai na sana'a ne ko na caca? Ba wanda ya ɗaura miki wannan. Amma in kin san bai da wata sana'a sai caca kuma ya ƙi ya bari, to ki rabu da shi, ya fi miki alheri. Domin in kika ci gaba da zama a haka, to ko addu'a kika yi, Allah ba zai saurare ki ba, saboda cikin mawani'u ijabati du'a akwai cin haram. Allah ka tsare mu. Wannan kuma tana cewa mahaifiyarta tana da kishiya, kuma mahaifiyar ba ta magana da kishiyar, ma'ana suna gaba. Sa'annan mahaifiyar ta ce ma 'ya'yanta duka kada su sake su yi ma kishiyarta magana, wato matar ubansu kenan. Amma ita tana ma matar ubansu magana ba tare da sanin mahaifiyarta ba. Shin wannan abin da take yi yana daga cikin saba ma iyaye, tunda uwarta ta ce kar ta yi kuma ta zo tana yi? Abin da kike bai saba ma iyaye ba. An ce ma iyaye biyayya ne cikin abin da ba saban Allah ba ne. To kuma kin yi mata magana saban Allah ne, domin matar uba matsayin uwa take. Na haka in kika ƙi mata magana, to kin saba ma Allah kuma kin saba mata. In kika wulaƙanta ta, kamar kin wulaƙanta mahaifiyarki. Amma hikimar da kike yi abu ne mai kyau, ki ci gaba da mu'amala da ita a matsayinta na uwa, amma ba tare da mahaifiyarki ta sani ba, kuma ki iya iyawanki ki fahimtar da ita gaskiya ta gane. Kuma wannan yana da cikin kurakuran da ake samu a cikin al'umma baki ɗaya. Su kishin mata ba za ka bar su ba, ba za ka hana su ba. Wallahi gidan Annabi ma an yi kishi, amma a yi kishi na hankali. Ke ce kike ganin kishiya a gurinki, amma fa waɗannan 'ya'yan naki matsayin uwa suke, wato uwa take a gurinsu. Ku daina ka haɗa rikicin da bai shafi yara ba kuna sa yara. Za ku mutu ku bar yaran nan da rigima. Ba mamaki ke ɗin nan ki mutu ya zama ba ki. Ke tashi, ke tashi, ke ɗin nan tashi, kina surutu, tashi, tashi ki fita. Ke za ki musu da ni ne? Na security, tashi, tashi ki fita. Ba ke ba wannan, ke da kike wage wage, eh, tashi ki fita waje, ki tashi ki fita. A ƙa'idar musulunci matar uba matsayin uwa take, matar uba matsayin uwa take.
Ina fata an gane. Allah ka ba mu ikon mu gyara. Wannan kuma tana yin sallar tahajjudi ne, amma da earpiece. Idan ta kabbarta sallah, za ta karanta Fatiha, sai ta danna waya ta yi karatu. Idan waya ta yi karatu, ta yi karatu, karatu maishi, ta ji za ta yi ruku'u, sai ta tsaye da karatun, sai ta yi ruku'u. Idan ta yi tasbihin ruku'u, sai ta ɗago. Idan ta ɗago, ta tafi sujjada. In ta gama raka'a farko, a raka'a ta biyu kuma sai ta ƙara dannawa. Yaya hukuncin sallan ta yake? Lokacin na karanta wannan tambayar, sai da ne mamaki, na ce kai, in kana karantarwa za ka ji abu kuma za ka ga wani abu. Yanzu irin waɗannan masail ɗin, ko su Maluku aka tambaya, ai ba su santa ba, saboda a zamanin su Maluku babu irin waɗannan kayan technology. Gaskiya wannan ya nuna baki karatun sallah ba, don ba ke kika yi karatun ba, wani ne ya yi karatun, wani ne ya yi karatun. Wata za ta iya cewa to ai ana bin liman sallah, to wannan ai ba liman ba ne. Da haka abinda wannan take yi kuskure ne. Ya halasta in baki iya karatu ba kuma kina so ki yi sallah mai tsawo, to abin da ya kamata gare ki, in kin iya aka ki, in baki iya ba ki buɗe Qur'ani. In ma ba ko an buɗe Qur'ani baki iya ba, surar da kika iya ki maimaita ta. Ki kaddara kin iya qul huwallahu, to sai ki karanta qul huwallahu so 100 misali, ki faɗa ki maimaita. In kika ji kin gaji, sai ki ruku'u. Amma abin da kike yi na danna karatu, idan aka yi karatu mai tsawo ki tsayar ki yi ruku'u, kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wannan kuma yana tambaya ne akan mutum ne zai baka bashin kuɗi, ka yi kasuwanci, abin da ya ragu, wato abin da ka samu riba, sai ya zama kana kaga ya dace ka bashi kyautar wani abu, za ka iya bashi wannan kyauta? To a shari'a, duk mutumin da ya baka bashi ko ya baka bashi, ya zama sanadiyar wannan bashin za ka bashi wani abin amfani, to wannan in ya ci wannan abin ya ci riba. Mazala sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Duk bashin da ya jawo wani amfani, to wannan amfanin ya zama riba. A Shekul Albani, Allah ya mishi rama, ya ce hadisi ne da'ifi, amma malaman musulunci sun ɗauke shi a matsayin ƙa'ida. Baya halasta mutum ka bashi aron kuɗi, sai kuma ka zagayo ka ce to wane, na baka aron miliyan 2 ko eh, to dala ɗan ba na aron motar ka. A ɗabi'ance zai baka motar ko ba zai baka ba? Zai baka. Ina baka je Lagos, to Allah in ka dawo ka so min gawayi. Zai so ko ba zai so ba? To idan ka anshi wannan gawayin ko kai amfani da wata fa'ida sanadiyar bashi, to wannan abin ya zama riba. Amma idan kai karan kanka ne ka anshi bashi, sai kuma kai ma wanda ya baka bashi hidima, to ana jin tsoron wannan hidimar kuma ta zama cin hanci, ya zama lokacin biya baka biya ba, shi kuma ya kasa me yi maka magana. Da haka duk wanda ya ci bashi, a cigaba da mu'amala ta bashi. In ya biya, alhamdulillah, in bai biya ba, ya mishi magana ya biya. Wallahu a'lam. Allah ka ba mu ikon gyara. Alarammiya, muna nan aya ta 61, za mu tashi ta 62. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت. وأكلهم السحت. لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت. لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما إليك من ربك طغيانا وكفرا. وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Ayoyin da suka gabata, Allah Maɗaukakin sarki ya hana musulmi ya lalace ya ma addinin shi riƙon sakainan kashi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hana musulmi ya yi ridda akan addinin shi. Kana musulunci ka bar musulunci, ko kuma kana hidimar addini ka daina hidimar addini. Sa'annan musulunci ya hana ka bige kana goyon bayan kafirai, musamman Yahudi da Nasara, domin su ne sharrin makana na baya ga dangi. To a nan ma sai Allah ta'ala yake gaya ma annabi shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kaɗan daga cikin miyagun ɗabi'un Yahudawa. Mutane ne masu kutse, mutane ne masu gaggawa, mutane ne masu hanzari gurin saɓon Allah. Duk inda ake saɓon Allah, Yahudu su ne a gaba. To kada musulmi kuma ya lalace yana kwaikwayon su, yana biyayya a gare su, yana jibintar al'amarinsu. Cikin miyagun ɗabi'unsu Allah ya ce, wata kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihim as-suht labisa ma kanu ya'malun. Wata kathiran minhum, Allah ya ce zaka ga da yawa yawa a cikin Yahudawa, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yusari'una fil ithmi yatasabaquna fil irtikabi al ma'asi Allah, zaka ga su suna yin gaggawa wajen yi ma Allah sabo. Duk abin da Allah baya so, Yahudawa suna yin ƙoƙari su yi shi. Wal udwana, da ainihin ƙetare iyaka, ai wa yubadaruna ila ta'addi hududihi, suna yin wa yubadiruna ila ta'addi hududihi, suna yin gaggawa wajen keta dokokin Allah. Wa aqlihim suhta, kuma suna dagewa da mai da hankali da gaggawa gurin cin haramu. Mimma ahallallahu lahum wa harrama alaihim, duk dokar da Allah ta'ala ya halasta ko ya haramta, zaka ga Yahudawa suna ƙetare iyaka, suna kikketa ta. Wa min zalika al-i'tida'u ala huquqil makhluqina, daga cikin barnan da Yahudawa suke yi, ƙetare iyaka game da haƙƙoƙin halitta. Wa aklu amwal bil batil, da cin dukiya ba tare da haƙƙi ba, cin dukiya da barna, kan rashuwa, kaman cin rashuwa, cin hanci. Wannan ɗabi'a ne na Yahudawa. Duk lokacin da mutum ya rasa addini, duk lokacin da mutum ya rasa addini, za a gan shi ya zama ɗan ta'adda kuma yana cin haram. Shi yasa kuke ganin ilimin addini shine gata ga kowa. Duk wanda bai da ilimin addini, ina mai tabbatar maka in ya tashi ta'addanci, kare ba zai ci ba. Ka kalli abin da kidnappers ɗin nan suke. Ko a cikin Ramadanan nan, clip yana yawo na wani bawan Allah da suka kama shi, an sa mishi mari kaman bawa, ga bindigogi sun kewaye shi ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ga duka, ga gora, wulaƙanci ƙara, mutum da azumi a bakin shi. Ta duk al'ummar da aka bata ba ilimin addini, wallahi tallahi idan ta tashi ta'addanci abin zai baka mamaki. Wannan shine ɗabi'ar Yahudawa, ƙetare iyaka, kuma a yanka maka kuɗi. Suna dukan shi suna cewa za a samu kuɗi, yana cewa za a samu. Nawa za a samu? Ya ce kuɗi da yawa, saboda ruɗewa ma ya rasa kiyasta. Suka ce to a kawo miliyan 50. To ina miliyan 50? Wa yake da miliyan 50? Na ce la ƙaddar Allah, ba ma fata, Allah ka kare kowane musulmi da shiga bala'i. Kaga shi ma bai yi karatun addini ba ne, su ma ba su yi karatun addini ba ne. Su rashin karatun addini suna yin zalunci, shi kuma rashin karatun addini yana roƙonsu. Ai wanda ya san Allah in ya shiga bala'i bai kiran kowa sai wa? Ai lokacin da suke dukan ka, ƙarshe dai me za su yi? To ka cika da kalmar shahada mana.
Kar ka kira wani ya kawo maka agaji. Duk wanda kake cewa ya kawo maka agaji yana cikin gari ne, sai an kwana an yi ni sannan kuɗin su zo sannan a sake ka. Shi Allah shine innama amruhu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له، إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah ya ce inna ma amruhu, lalle yanda al'amarin Allah yake, idza arada shay'an, in yayi niyyar wani abu ya faru, an ya kula lahu kun fayakun, zai ce abin ya kasance ne kawai sai ya kasance. Da haka duk lokacin da mutum ya shiga cikin bala'i, baka da buƙatar cewa ku taimake ni, Alhaji ka kawo min, baba ka, duk ka ƙyale su. Wallahi kai ta kiran sunan Allah, kai ta kiran sunan Allah, kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kana subhanallah, kana alhamdulillah, kana Allahu akbar, kana la haula wala quwwata illa billah, kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ɗayan biyu: ko dai Allah ta'ala ya sa sunan Allah ya daki zuciyarsu su ƙyale ka, ko kuma wannan kiran sunan Allah da kake yi ya fusata su su kashe ka. Da sun kashe ka, kayi mutuwar shahada akan shahada. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, a ci haramun, a ƙetare iyaka. To Allah ya ce wata ra kathiran minhum, zaka ga da yawa yawan su, yusari'una fil ithmi, suna yin gaggawa wajen aikin zanibi, wal udwani, da ƙetare iyaka, wa aklihim suta, da cin haram. Da bi'sa ma kanu ya'malun. Allah ya ce tir da abin da Yahudawa suke aikatawa na cin haramun da kuma ƙetare iyaka. Ai wallahu, ai wallahi, labi'sal amalu ma kana ha'ula'i al-yahud ya'maluna lahu fi musara'atihim fil ithmi wal udwan. Na rantse da Allah, tar da aikin da Yahudawa suke aikatawa na yin gaggawa wajen saɓon Allah da kuma cin haramu. Idan aka sami Yahudawa suna yin laifi, dan menene babu malamai a cikinsu? Idan aka samu wasu suna yin laifi, dan menene babu malamai? Aikin malamai idan su ga ana yin laifi su hana. Kuma hana wannan ta fuskoki daban-daban. Akwai hanin da hannu za ka sa, akwai hanin da baki za ka yi, akwai hanin da kuma kyama ce a cikin zuciya. Ƙa'ida ta ilimi, in aka ga ana yin ba daidai ba, ba a yin shi. Misali, yanzu muna cikin karatu, sai da muka tsaye da karatun muka fidda wata yarinya. Tun da na zo na zauna take surutu da ƙawarta. To a ƙa'idan musulunci ana karatu alƙur'ani shiru ake, duk wanda ba zai yi ladabi a gurin bai fita. Saboda ƙur'ani, hurumin alƙur'ani ya fi hurumin kowa. Ba a ganin ɓarna a yi shiru. Abin da ya fi ƙarfinka kake bari, amma abin da bai fi ƙarfinka ba, ba za ka bar shi ba. Yara ne suka taso ba za tarbiyya a gida, a tsawatar musu. Bahaushe yana wata magana, yana cewa ice tun yana ɗanye ake mene? Idan kabari ya bushe, in ka ce za ka tankwara shi, me zai faru? Karewa zai. Yaro ne fara shaye-shaye, a taka mai burki ya bari. Yaro ne ga ya fara raina iyaye, a taka mishi burki ya bari. Yaro ne yake fitowa unguwa yana cewa ba uban da ya isa, a tare a taka mai birki. In ba haka ba, ƙona garin zai, ƙona garin zai. Ba ka taɓa ganin wani ɗan ta'adda da ya gagari duniya a rana ɗaya ba. Gradually yake gagarar mutane. To da haka da an ga ana yin ɓarna, to ba a bari. Shi yasa kuke ganin malamai suke baƙin jini. Kullum sai sun ce a bari, kullum sai sun ce a bari. Kuma kar ka ɗauka malamai suna cewa a bar laifi ne wai dan dole a bari. A'a, ana cewa a bari ne domin in su ma malaman ba su ce a bari ba, su ma masu laifi ne. Shi isa a nan sai Allah ta'ala ya zargi Yahudawa akan yin shiru da suka yi. Wato malaman Yahudawa Allah ya zarge su saboda suna ganin Yahudawa suna sako, ba su hana su ba. Me Allah ya ce?
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah ta'ala ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna, da ma dai malamai rabbaniyuna, humul ulama alhukama al'ubbad alladhina yurabbuna an-nasa bi sighari al-ilmi qabla kibarihi. Ina ma dai manyan malamai masu hikima, masu ibada, waɗanda suke yi ma mutane tarbiyyar ilimi daga ƙarami zuwa babba, su ne malami rabbani.
Malamin da yake yana da ilimin addini, kuma yana da hikima, kuma yana da ibada, shine malami rabbani. Kuna fahimta? Ba kowane malami ake ce mishi malami rabbani ba sai ya da siffofi guda uku: ya zama akwai ilimi, akwai hikima, akwai ibada. Sa'annan siffar shi yana bin abubuwa a hankali, ƙaramin ilimi sannan aje babba. Waɗannan su ne ake ce malamai rabbaniyun, malamai masu wa'azi. Wal ahbaru, da manya-manyan malamai waɗanda suke ba da fatawa, domin malamai wa'azi daban, masu fatawa daban. Wanda rashin gane wanda ya sa ku ga muna shan wahala a Najeriya. A Najeriya ba a bambance malami rabbani da malami wanda yake ya kai matsayin fatawa. Akwai malamin da iyakan karatun shi firamare, akwai wanda iyakan shi sakandare, akwai wanda iyakan shi jami'a. Za ka ga a tsarin boko akwai wannan, amma mu a tsari na addini mun saki wannan. Sai ka ga yaro ustazu ɗan ƙarami, sai ka ga yana ba da fatawa, manya-manyan fatawoyi. Wani yana da ƙarancin shekaru, akwai matsalar da ta fi ƙarfin kwakwalwar shi. Yanzu yaro ɗan ƙarami da bai balaga ba, yaushe za ka tambaye shi a hakamud dima, hukunce hukuncen jini? Bai ma balaga ba. To wanda ma ya balaga, babban malami, yana taka tsantsan tun da baya al'ada, ballantana ƙaramin yaro. Yaron da bai yi ƙawa'idi ba, bai yi alari ba, bai yi ishimawi ba, bai yi arba'unan Nawawi ba, kawai an buɗe wani majalisi na Bukhari ya je yana zuwa, shi ma zama malami mai ba da fatawa, zai iya rabon gado. La, akwai malamin aji, akwai malamin wa'azi, akwai wanda sai kuma masail kiba, manya-manyan matsaloli zai iya ba da fatawarsu. To sai manzon Allah madaukakin sarki yake cewa me isa malamai rabbaniyai da al-ahbar, al-ahbar su ne kuma al-ulama'ul kibar, manya-manyan malamai, zu ilmin wasi, ma'abota ilimi mai faɗi, me isa suna ganin Yahudawa ba su hana su an qaulihimul ithm, ga maganganunsu na zunubi, wa aklihim suhta, da cin haramun? Labi'sa ma kanu yasna'un. Allah ya ce tar da abin da suka kasance suna aikatawa. Asut shine aklul malil haram kan rishwa, kamar rashawa. Yanzu ku duba yadda rashawa ta zama abin da ta zama a ƙasar nan. 'Yan sanda cin rashawa, KASTLEA cin rashawa, Road safety cin rashawa, malaman jami'a cin rashawa, kowa sai ya ci rashawa. Yanzu a hukumomin ƙasar nan akwai wata hukuma wacce ita an ƙirƙire ta ne ta hana cin hanci, to kuma ita ke tafi kowa cin hanci. In ka tafi custom, cin hanci. In ka je immigration, cin hanci. Yau in kana son passport, ka tafi gurin immigration, sai a ce maka ba booklet. Nawa ne ake yin passport a farashin gwamnati? Ƙila 30,000, ƙila 20, ƙila 50, na manta ko nawa ne a farashin gwamnati. Idan ka ce wannan za ka biya, sai kai wata 6 passport ɗinka bai fito ba. Amma yawan ka ba da 150,000, sai kun passport ɗinka ya fito kafin yamma. A kuma an ce ba booklet, a sha akwai booklet ɗin, siyarwa ake yi. To don menene ba za a yi wa'azi a daina ba? Admission, yaro zai ci JAMB, abinda ake nema na point ya samu, amma sai ga bai samu admission ba. Amma sai ka ga wani wanda bai kai shi point ba ya samu admission, saboda waɗanda suke ba da admission ɗin an gansu. Ba mu ce kowa yana yin haka ba, amma akwai masu yi. Wannan ba daidai ba ne. Cin rashuwa masifa, idan ana yi wajibi ne malamai su hana. Allah ya ce labi isa ma kanu yasna'un, tir da abin da suka ƙirƙira suke aikatawa. Ay labi isa sani' ma kana yasna'uhu ha'ula'i ar-rabbaniyun wal ahbaru an tarkihim nahi kathir min al-yahud alladhina yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-sud. Yanzu wannan tar din ba fa ana yin tar ba ne ga su Yahudawa da Nasara. Aya ta farko, labisa ma kanu ya'malun, tir da abin da su Yahudawa suke yi na cin riba Da cin rashuwa da gaya ma Allah bakan magana. Allah ya yi tir da su. To malamai ma da suka ga ana yi suka yi shiru, su ma tir da su. Ina ka gane Qur'ani tsumagiyar kan hanya ne. Fyaɗe yaro, fyaɗe babba. Wanda ya yi laifi tir da shi, wanda ya ga ana yin laifi ya yi shiru tir da shi a harshen Alƙur'ani. Da aka iyaye da yawa tir da halayen kuna ganin 'ya'yanku suna yin ba daidai ba, kun yi shiru kun ƙyale su. Yaro ya fara shaye-shaye a ce ƙuruciya ne, ai zai bari, ai ba a son shi ne, wanda ma ya matsa mishi shi ne ma abin zargi. To Allah ya ce labisa ma kanu yasna'una, tir da abin da su malaman suke yi na yin shiru suna ganin an yi barna ba su hana ba. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da hakaito mana miyagun maganganu na Yahudawa. Bar ku ji wata bakan maganar da suka gaya ma Allah ne. Allah ya ce:
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qalatil yahudu yadullahi magalula. Yahudawa tsinannu, Allah ya tsine musu, suka ce yadullahi maglula, hannun Allah a damƙe yake, wai Allah marowaci ne, wai Allah ne marowaci. Wa qalatil yahudu yadullahi maglula, suka ce yadullahi, hannun Allah a damƙe yake. Ai wa qalatil yahudu alaihim min Allah ma yastahiqun. Yahudawa duk abin da ya tabbata Allah ya musu na azaba, muna roƙon shi musu. Suna cewa inna Allah yabkhalu alaina, wai Allah yana musu ruwa, wai Allah ne marowaci. Wa yahbisu ata'ahu, Allah yana damƙe kyautar shi. Wa yaqbidu khairahu anna, Allah yana rintse alherin shi, wai Allah bai mai Yahudawa alheri. Ta'ala Allahu amma qala a'da'u Allah uluwan kabira. Tsarki ya tabbatar ma Allah game da abin da makiyan Allah suke faɗa. Allah ya girmama, ya fi ƙarfin wannan abin. To da suka ce ma Allah marowaci, sai Allah ta'ala ya ba su amsa. Allah ya ce gullat aidihim, hannunsu shine aka damke, ai qubidat aidihim anil ata'i wal khair wal ihsan. Yahudawa su ne aka damke hannunsu. Babu marowata kaman Yahudawa, babu waɗanda ba sa kyauta kaman Yahudawa, babu waɗanda ba sa alheri kaman Yahudawa, babu waɗanda ba sa kyautata ma na kusa da su kaman Yahudawa. Allah ya ce walu'inu bima qalu, kuma an tsine musu sakamakon wannan magana da suka yi, suka ce mahalla marowaci. Kuma wallahi ba wai asalin Yahudawa ba, ko ɗan boko aƙida babu marowata kamar su. Duk mutumin da ya yi boko bai san Allah ba. Ai na faɗa a wani tafsiri da muka yi a cikin Ramadan nan kwana 2 ko 3, na ce akwai masu kuɗi 'yan boko a ƙasar nan, akwai su a jihar nan ta Kaduna, akwai su a garin nan na Zaria, amma ba za ka taɓa ganin asarin dukiyarsu ba. Da wahala ka gama shahurin ɗan boko mai kuɗi ya gina ma Allah masallaci. Ku je ku kalli masallatan garin nan kaf, mafi yawanci waɗanda suka gina su wallahi tallahi 'yan kasuwa ne ba 'yan boko ba. Ga misali, Haruna Ɗanja da ya gina mana wannan tamfatsetsen masallacin, ɗan boko ne ko ɗan kasuwa? Ɗan kasuwa ne. Masallacin Juma'a na Baba Tireda, ɗan boko ya gina ko ɗan kasuwa? Ɗan kasuwa ne. Masallacin dandali wanda Umar Faruku ya gina, ɗan kasuwa ya gina ko ɗan boko? Ɗan kasuwa ne. Makabartar Dambo da ake kwantar da musulmi in sun mutu, ɗan kasuwa ne ya sadakata ko ɗan boko? Ɗan kasuwa ne. Mafi yawancin 'yan boko aƙida marowata ne, marowata ne. Amma sai kaga ya ɗibi 'ya'yan shi an tafi Germany, An tafi waje Lagos, an tafi Dubai, an tafi Ingila. Sai ka ga ɗan boko malam ya kasa gina ma Allah masallaci, amma ya tafi Ingila ya sai gida. Wannan gidan fankasiya sai ka biya mishi haraji. Gidanka ne, sai ka biya mai haraji, sai ka biya kuɗin wuta, sai ka biya kuɗin ruwa, sai ka biya kuɗin mai gadi, sai ka biya kuɗin karnuka, sai ka biya kuɗin fulawa. Ya kashe kuɗi a gurin, amma masallacin unguwarsu bai ginu ba, gidansu na gado a wulaƙance, saboda ya ɗibi ɗabi'un wanda ya koyi karatu a gurinsu, su ne Yahudawa. Da wahala ka ga mutum ya yi karatun boko bai san addini ba, ya yi ma addini aiki. Idan muka ce da wahala, ba mu ce duka 'yan boko marowata ba ne, amma mun ce mafi yawancin 'yan boko marowata ne. Mutumin da ɗan uwan shi ma zai zo zai ce, "Ni ba baka gaya mun ba, ni ba na son haka, ni ina da tsari." Wai shi yana da tsari, wai ba za a zo a ci tuwon gidan shi ba. Ƙanwar shi bata isa ta je gidan shi ba, wallahi sai matar shi ta wulaƙanta ta. Ƙanwar uwar shi idan ta zo da ƙazanta, ta zo daga ƙauye, wallahi tallahi ba za a buɗe mata ba, ba ta zauna a falo ba. Saboda asalin Yahudawa sun fi kowa rowa, babu wanda ya kai su rowa. Sai Allah ya ce gullat aidihim, su ne aka dantsa, aka damƙe hannunsu, ba sa kyauta, ba sa alheri, ba sa kyautatawa, su Yahudawan da waɗanda suka ɗauki ɗabi'a irin tasu. Allah ya ce walu inu bima qalu, ay wa uridu min rahmatillahi ta'ala, kuma aka kore su daga rahmar Allah, bima qalu, sanadiyar waɗannan bakar magana da suka gaya ma Allah. Kuma wanda yake nuna maka Allah ta'ala ba a gaya mai magana ya shiru. Duk wanda ya gaya ma Allah baka, sai Allah ya mayar mai da amsa. Ba wai dan ya isa ba, a'a, dan Allah ya hana 'yan baya su yi irin wannan. To tunda sun ce hannun Allah da muƙaƙƙe ne, sai Allah ya ba su amsa. Su sun ce hannun Allah, shi kuma Allah ba hannu gare shi ba, hannaye gare shi. Me ya ce?
بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Allah ya ce bal yadahu, a'a, hannayen Allah mabsuqatan, shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha'u, Allah yana yin kyauta yanda yake so. Ashe kuma ya nuna ashe Allah yana da hannu. Allah yana da mene? Hannu. Ya ga muka gane yana da hannu, shi Allah ya ce yana da hannu. Kuma mu a aqidar mu ba ma ma Allah tashbihi, kun ba ma ma Allah ta'tili. Mu ba mushabbiha ba ne. Akwai ahlut tashbih da ahlut ta'til. Ahlut tashbih su ne suke cewa hannun Allah irin hannun dan adam. Ahlut ta'til su ne suke cewa ba hannu Allah yake da shi ba, ƙarfi Allah yake da shi. A'a, mu in Allah ya ce yana da hannu, mun yadda yana da hannu. Amma wani irin hannu sai mu ce ba irin namu ba, kuma babu hannun da ya kama da Allah, saboda Allah yana cewa
ولله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Duk wani misali da za ka yi, to na Allah shine a sama. Na Allah shine a sama. Ba ka kwatanta Allah da wani. Kuma a halittar Allah da komai na Allah babu wanda ya kama da Allah.
ليس ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Na'am. Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya kama da na Allah. Da haka idan aka ce Allah yana da hannu, to kai da Allah yana da hannu, amma ba irin naku. Wannan ita ce aqidar mu. Yanzu in tambaye ku, kowa ne yana da hannu? Kowa ya motsa ne shi. To akwai hannun kujera. Da hannun da hannun kujera iri ɗaya ne? Kowa yana da baki. Ko ba ku da baki? Akwai bakin kasuwa. Da bakin ki da bakin kasuwa iri ɗaya ne? Akwai bakin titi, da bakin ki da bakin titi iri ɗaya ne? Amma sunan fa shi kenan. Allah yana da hannu, yana da hannu, ya yake shi ya sani. Sai abin da annabi ya mana ƙarin bayani, annabi ya mana ƙarin bayani cewa kilta yadayhi yamin, hannayen Allah guda biyu ne kuma duka da dama ne, bai da hannun hagu. To duka waɗannan hannayen na Allah a shimfiɗa suke, yunfiqu kaifa yasha, yana bayarwa yadda ya ga dama. Fa huwa alwasi'ul fadl, Allah shine mai yalwar falala, jazirul aqa'i, mai gwaggwaban kyauta, Lakinnahu yu'ta wa yamna'u bihasbi ma taqtadi hikmatuhu subhana. Sai dai a hakan Allah yana bayarwa kuma yana hanawa ga abin da hukuncin shi, hikimar shi ta hukunta. Akwai wanda babu abin da ya daidai da shi sai talauci, akwai wanda babu abin da ya daidai da shi sai arziki. Kuma Allah ta'ala in ya ce zai ba kowa kuɗi, ɓarna za a yi. Ba zai a ce kowa ya kuɗi ba, ba zai yi kowa duk abin da yake so ya samu ba, domin shi Allah ya san halitta. Da Allah zai shimfiɗa arziki a ban ƙasa, ɓarna za a yi.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة.
ولو بسط الله
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da Allah zai shimfida arziki ga bayinsa, labagaw fil ardi, da su ƙetare iyaka ne a ban ƙasa. Kai, wata biyayya da take mijinta ya saboda talauci. Mafi yawancin mata da kaga suna ma mata mazajen su biyayya, wallahi saboda ba su da shi. Ai in dai za ka miƙa, to ka isa. In ba za ka miƙa ba, baka isa ba. Shi yasa shi karan kanshi da Allah ya ce maza su ne tsayayyu a gida, ya faɗi hikimar, ya faɗi sirrin. Me sirrin?
وبما أنفقوا من أموالهم.
Dawo daga farko.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah ya ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna 'ala an-nisa'i, su ne suke yin tsayuwa irin tsayuwan mai daka ga mata. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, saboda falalar da Allah ya masashin su akan sashi. Sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma kuɗin cefane da suke bayarwa. Duk matar da take ciyar da gida, ta biya haya, ta biya kuɗin makaranta, ta biya nefa, wallahi mai gidan yayi kaɗan ta tambaye shi zuwa unguwa. Unguwa bai isa ta tambaye shi ba. Da haka za ta tsula biyarta. Shi yasa kake ganin Allah ya ƙi mafi yawancin mata su yi kuɗi, mafi yawancin masu kuɗi maza ne. Domin idan aka ba su suka samu dama, su ba su iya samun dama ba. Namiji ne yake da arziki amma ba zai taɓa nunawa ba. Amma mace, wallahi duk matar da ba taɓa samun 5,000 ba, ran ta samu 50,000, ɗan sanda ta ɗauka ya mata security. Ba ta tafi ita kaɗai ba, za ta dinga jin ita wata tsiya ne. To Allah yana da arziki, amma dan duniya ta zauna lafiya, sai ya ba wani ya hana wani, ya ba wani da yawa, ya ba wani kaɗan. To nan sai Allah ya ce bal ya dawo ga ya musu su Yahudawa, hannayen Allah mabasuqata ne, a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha'u. Allah ta'ala yana kyauta yadda yake so. Irin kyauta Allah za ka yi irga su ne? Ai Allah ta'ala yana cewa wa atakum min kulli ma sa'altum.
وآتاكم من كل ما سألتموه. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ta'ala ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah ya ba ku duk abin da kuka roƙe shi. Ai je mun yi wata addu'a ko? Da Allah a cikin ku akwai wanda ya ga wannan addu'ar ko babu? Ni dai wallahi na gani. Wallahi ni na gani. In dai ka roƙi Allah, wallahi sai yi maka. Wa atakum min kulli ma sa'altum. Wuyarta ba ku roƙai ba, ko kuma ku roƙai kana ganin kai abin da yawa. A ce duk wanda ya zo nan Allah ya bashi, sai wata ga ta wannan taron namu. Ina, Allah yana bayarwa. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Shi yasa su dai a cikin kalmomin shi masu daɗi yake cewa in ya yaba Allah, ya yaba Allah, ya ma Allah kirari, sai ka je yana cewa wa min kulli ma sa'alnaka rabbana a'taytana, wa min kulli ma sa'alnaka rabbana a'taytana. Yana cewa ya Allah, duk abin da muka roƙe ka ka ba mu. Wallahi mu ma duk abin da muka roƙi Allah ya ba mu duka, ba wani abu wanda Allah bai ba mu ba.
Domin ko da baka gan shi ba, akwai shi. Ko baka gan shi ba, akwai shi. To sai nan Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah ya ba ku duk abin da kuka roƙe shi. Domin in kai ka roƙa ba a baka ba, babanka ya roƙa an ba shi, in ko an ba babanka an baka. Wa in ta'uddu ni'matallah, idan kuka ce za ku irga ni'imomin da Allah ya muku, la tuhsuha, ba za ku iya irgawa ba. Ko za ku iya irgawa? Ku duba wani hikima na Allah. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya ba mu ba mu roƙe shi ba. Misali, wane ne ya taɓa roƙon Allah ya bashi sufurin a jikinsa? Kowa yana da sufurin wanda da kayi tsalle sai kaga kayi sama. In Allah ya ga dama sai ya tsaye da sufurin ɗin, ba za ka taɓa iya yin tsalle ba. Sa'annan ko aiki Allah zai ɗaura maka, sai aikin da ya san gangan jikinka zai iya ɗauka. Shi yasa daidai da lankwasawar gabanmu, Allah bai ɗaura mana ibada ba sai ibadar da gabanmu za ta iya lankwasawa. Da Allah ya san muna iya ruku'u, saboda bayan yana tankwaruwa, ya san mai ruku'u bai ko bai ce ba, amma da Allah ya san in mun bankara mu kifa ta baya ba za mu iya ba, sai Allah bai ce mu mai ibada mu bankara ta baya ba. Kun ban wannan da kyau? Duk abin da kaga Allah ya baka akwai hikima. To Allah kai mana abubuwa da yawa. Ko da Yahudawa suna ganin a baya muke, mu muna ganin a gaba muke, domin babban abin da Allah ya ba mu shine musulunci da imani. Da haka ko da Yahudawa sun soki Allah, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Babban sahabi Abu Hurairah, Allah ya kare yadda ga shi, a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna yamin Allah mal'a, hannun Allah na dama a cike yake, la yaghiduha nafaqatu, kyauta baya tauye abin da yake hannun Allah. Saha'ul laili wan nahar, Allah shine mai yin kyauta da daddare, yayi kyauta da rana. Ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa as-samawati wal ard? Yanzu aka iya lissafa abin da Allah ya bayar na kyauta tun daga halittar sammai da ƙasai zuwa yau? Ai ba abin da Allah ta'ala ya kyautar ba. In aka lissafa kuɗin da aka kashe miki daga ranar da uwarki ta ɗauki cikinki, kuɗin acaɓa da ta je asibiti, da kuɗin awo, da kuɗin operation da CS, da kuɗin rago da rigar suna, da itace, da abin da aka kashe miki, da uniform ɗin makarantarki, da kuɗin makarantarki, da karyawanki safe da rana da daddare, da kuɗin break, da kuɗin yawon sallah, in aka irga miki kuɗin da kika ci tun daga farkon zuwanki duniya zuwa yau, sai hankalinki ya tashi. To ina ga abin da Allah ya kyautar tun daga ya halicci sammai da ƙasai zuwa yau? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa as-samawati wal ard? Yanzu zaka iya gano abin da Allah ya ciyar tun daga lokacin da ya halicci sammai da ƙasai. Fa innahu la yanqusu ma fi yaminihi, abin da yake hannun Allah bai taɓa raguwa har abada. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Allah ya ce kuma lalle lalle alaihi abin da muka saukar maka na alqur'ani, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zai ƙara dulmiya Yahudawa cikin bata, tughyanan wa kufran, da kafirci. Ai inna kathiran min al-yahudi, min haula'i al-yahudi, lalle da yawa yawan waɗannan Yahudawa, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yazdadu da bisima'ihim al-Qur'an al-azima, duk Qur'anin da suke yi yana ƙara musu tajawuzan li hududillahi, ƙetare dokar Allah, wa kufran bil haqqi, da kafirce ma gaskiya. Wato idan mutum ya zama tantirin ɗan iska, ko wa'azi ma tunzura shi yake, tunzura shi yake. Shi yasa ba a so mutum a bari ya ƙure ya kai ƙololuwan kafirci da saɓan Allah. Ko wa'azi kai mai, wallahi ba zai ji ba. Ina fata an gane. Ai akwai karin Bahaushe, magana da Bahaushe yake cewa, menene farkon karin magana? Wai karo ta ji mai wa'azi.
Sai kai, wai sai kai karuwa, ma'ana wai sai kai tai, ma'ana duk abin da za ka gaya mata ba za ta ji ba. To shi ne wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufran. Allah ta'ala ya faɗi irin wannan mummunan ɗabi'ar tasu a cikin suratul Tauba. Wa idza ma unzila suratun.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Na'am.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Na'am.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرين.
Na'am.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce wa idza ma unzila suratun, duk lokacin da aka saukar da wata sura, fa minhum, a cikin su, man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, sai da suna cewa to a cikin ku wane ne wannan sura ta kara mishi imani? Fa amma alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, fa zadatum imanan, Qur'ani kara musu imani yake, wa hum yastabshiruna, suna yin bushara a tsakaninsu. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda a cikin zuciyarsu akwai cuta ta kafirci da munafinci da yahudanci, fa zadatum rijsan ila rijsihim, sai ta ƙara musu ƙazanta akan ƙazanta, wa matu hum kafiruna, su mutu kuma suna kafirai. Allah ka tsare mu. Shi alqur'ani waraka ne ga mu'minai, kamar yadda faɗa a cikin suratul Isra'i. Wa nunazzilu
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Na'am.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani, Musa Allah in ji Allah, muna saukarwa daga alqur'ani ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, wa rahmatun, kuma rahma, lil mu'minina, ga mu'minai. Su mu'minai qur'ani waraka ne a gare su, su mu'minai qur'ani rahama ne a gare su. Amma azzalimai, kafirai, fasikai ba, wala yazidu zalimina illa khasara. Qur'ani baya ƙara ma kafirai komai, da azzalimai komai, da fasikai komai, sai asara. Allah ka raba mu zama cikin yan asara. A wani gurin cewa yi qul huwa lil ladina amanu.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce kul ga ya musu huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi alqur'ani waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma waraka ne. Walladina la yu'minuna, waɗanda ba su yi imani ba, fi adanihim waqrun, a kunnansu akwai wani dudewa, wa huwa alaihim ama, kuma su makafi ne. Ulaika yunadawna min makanin ba'id, waɗancan su ake kira daga guri mai nisa. Ashayi qur'ani yana ƙara ma mu'mini imani, tantirin ɗan iska ƙara ɓatar da shi yake. To su Yahudawa idan aka saukar da alƙur'ani, to wannan alƙur'anin ƙara dulmiya su yake cikin ɓata. Wala yazidanna kathira minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Allah ya ce wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah, muka sanya adawa da ƙiyayya a tsakanin Yahudawa da Nasara ila yawmil qiyamati, har ayi tashin alkiyama. Kullum cikin fada suke a tsakaninsu. Ko da kana ganin suna fada da mu, to a tsakaninsu ma ba su zauna lafiya ba. Allah ya ce kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da suka ruruta wutar fitina, sai Allah ta'ala ya kashe ta. Duk lokacin da suka ruruta wutar fitina, sai Allah ta'ala ya kashe ta. Ku kalli abin da suka so su haɗa Najeriya da Nijar. Lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, suka dingi rura wutar fitina, aka dingi tunzura shugaban ƙasa, ai a kai ma Nijar hari, ai ayi kaza, ai ayi kaza, ai ayi kaza, wanda da an yadda an yi yaƙin na mutanenmu ne za su cutu, tunda muna makwabtaka da su. Jihohinmu na Sokoto da Kebbi Da Katsina, inda suke boda da Nijar, mutanenmu ne za su cutu. To duk lokacin da suka ruruta wutar fitina, Allah ta'ala ba zai taɓa bari wutar ta ruru ba sai Allah ya kashe ta. Kuma anan za mu yi addu'a ta musamman ga malamanmu, musamman malamanmu na allo. Kuma zan yi addu'a ta musamman ga mahaifina, Malam Salu Alarama, Allah ya gafarta mai. Wallahi tun muna yara in aka yi karatun allo wani lokaci sai mu ji ya ce a karanta kullama. Sai mu ce kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Sai a karanta sau bakwai, sai a shafa a tashi. Kun san su alarammomi sun san sirrin Alƙur'ani. Duk bala'in da ya taso za su kalli Alƙur'ani da kyau, su ga wace aya ce take maganin wannan bala'in, sai su yi amfani da ayar sai ta kashe wannan. Da haka lokacin da aka yi rikicin Zangon Kataf, wannan addu'ar aka yi ta yi. Lokacin da aka yi rikicin Kafancan, wannan addu'ar aka yi ta yi. In aka yi juyin mulki, wannan addu'ar ake ta yi. Amma muna yara ba ma ganewa, sai daga baya da muka tashi sai muka gane sirrin. Ai anan na gaya muku wata addu'a da wani ya rubuto a gaya mai addu'ar samun kuɗi. Ai alarammomi suka gano wannan ayar. Wace aya ce?
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Na. Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu min fadlihi wa rasuluhu. Da walau annahum
رضوا ما آتاهم الله.
Da sun yadda da abin da Allah ya ba su da kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. A cikin Allah aya sai Allah ya ce wa qalu hasbunallah, suka ce Allah ya ishe mu, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, Allah da manzansa za su ba mu daga falalashi, inna ila Allahi ragibuna, mu gurin Allah muke mika kokon baranmu. Wallahi gardi da ya san ayar nan sirrin ta Allah yana ba da kuɗi ko in gardi ya ji bai da kokobo wuridinta yake. Hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibuna. Idan zaka karanta ta a Qur'ani zaka ce hasbunallah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. To mu aqidar mu annabi yana da rai ana zuwa a roki annabi ya ba da abu, amma annabi ya rasu ba a roƙon shi, domin shi ne ya ce kar a roƙai. Wa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙowa za ka roƙa Allah. To idan kana so Allah ya maka wata ni'ima ta dukiya, in ka kalli Alƙur'ani da kyau sai su kalli wata aya ce ta yi alaƙa da abun, sai su roƙi Allah da shi, sai su ce hasbunallah, Allah ya ishe mu, sayutina Allah min fadlihi, Allah zai ba mu daga falalar shi, inna ila Allah ragibuna, mu gurin Allah muke mika kokon baranmu. Wallahi duk wanda ya surfafi wannan addu'ar sai kaga Allah ya biya mishi buƙatar shi. To nan ma idan fitina ta taso, kawai addu'ar za su yi ce suna maimaita wannan ayar, sai su ce kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Tun lokacin da suka ruruta wutar fitina, Allah madaukakin sarki yana disashe wutar fitina. Allah ya ce wa yas'auna fil ardi fasada, suna yin ƙoƙarin watsa barna a ban ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidina, Allah madaukakin sarki baya son masu barna. Ai wallahu ta'ala, Allah madaukakin sarki la yuhibbu haula, baya son waɗancan, li'annahum mufsiduna, domin mabarnata ne. Wala yuhibbu kulla mufsidin min al-yahudi wa ghairihi, Allah wa ghairihim, Allah bai son kowane mabarnaci a cikin Yahudawa yake ko ba Yahudawa yake ba. Bal yabghuduhum, Allah yana fushi da su. Wa sayjazihim an zalika, kuma Allah zai musu sakayya ga abin da suke aikatawa na barna. Allah muke roƙo ya gafarta mana, kuma ya yafe mana, kuma ya sa dukan yan aljanna ne. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.